Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Shege, ashe ma kai matsoraci ne.
Kowa zai iya zama haka in har bai san da zuwan abun ba.
Ya kamata da daɗewa ka san mutuwa tana bibiyar ka yi.
Kowa ya kamata ya kasance cikin wannan shirin.
Amma ba irin naka ba.
Ban gane ba.
Mutuwa da wahala tana binka saboda yadda kai kake kai kanka fadar tafi ƙarfin mulkinka.
Ya kamata ka gane ni fa banza ne, ba wayo garan ba. In ma habaici kake, ya kamata ka sanar da ni da wa kake domin in taya ka.
Ina nufin kayi kuskure da kai kai kanka gurin Ladidi.
Ni ne na Ladidi.
Saboda ba sa'ar ka bace.
Saboda an ƙa'ida iya mutanen da ya kamata su je gurinta?
A'a. Ni ne dai na ƙayyade.
Saboda kai ne ubanta?
Ai ni na ma fi ubanta.
Sakarci da wawanci ba?
Idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan su Ladidi, sai na ci ubanka wallahi.
Wallahi ko kai ubanta ne baka isa. Me kake takama da shi? Kisa? To baka isa. Ka hana ni zuwa inda zuciyata ta samu farin ciki ba.
Kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake.
Idan ka kuskura na ƙara gani an ce ma na Ladidi, wallahi na ci uwarka, sai na hallaka ka wallahi.
Ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na
Ba kisa ba ne? Wallahi ko so 50 za ka kashe ni. In har zan tashi, sunana na Ladi. Kuma sunan da zan ansa kenan.
Lalle ɗan allon nan daga ganin shi zai yi rashin ji.
Ai kada ki so Allah ya haɗa ku, domin Ladidi ba ƙaramin musiba ta zama a ƙauyen nan.
Kai, wai kai ko kunya ido na baka ji?
Ya da haka?
Allah. Wawa kan wani Ladidi ya zo sai Ta huta.
Haba dan Allah. Bar ma dai kawai in kira shi.
Gashi nan ma yanzu.
Masha Allah.
Eh mana.
A'a.
Zuwa sa.
Yauwa Suhailat, ya ofis?
Alhamdulillah.
An zo nema na da yau.
Kamar yadda ka sani sai yanzu ma kana da baki a ciki.
Yanzu haka? Yawwa, sannun ku ko?
Yaya Nafsin sarkin hidima.
A'a, Allah ya sa dai ba sabon sunan da aka sama min ba kenan.
Allah ya sa ni kaɗai na fara kiran ka da shi.
Na gane dai ba kya son samar da rago saboda sabon suna.
To, ga baki nan na kawo maka, ko kuma in ce ga baƙo nan na kawo maka.
Masha. Abin da za a yi mu shiga daga ciki to?
Okay. To, mu je ko?
Ba.
Pastor ne ba.
Kai banza ba fasto ba ne, shigan manyan mutane ke.
Wannan ne nafsin ɗin ɗan ƙarami in na fito a bus. Ta kashi ban na fito a bus.
Kai fa mahaukaci ne da Allah shi da Allah bas ɗin.
Mu je da Allah.
Ɗawi su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu.
Me yake samun ki? Ba kya ji ina so in miki magana tun da zake neman ki. Kuma ke ina kika je? Ki ji ba dai?
Baba, me kace?
Duk maganar da nake ma baki ji ba? Duk maganar da nake baki ji ba? A rashin hankali ne. Ki kama daidai. Ba kya gudun abin da ke cikin ki. Ki malahani.
Baba, ba abin da zai samu ɗan cikina. Na ji ma yana motsi ɗazu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malam, ni sai ga kamar da hannunka kake so ka halaka yarka da kanka, malam.
Da aka rawa take na ce ta daina rawa saboda abin da ke cikin me ya laifi na cikin magana? Me ya a ciki? Wai ke in tambaye ki da Allah. Ban da iko dai umma ya ta magana. Eh? Ban da iko in mata magana? Ke ban san abin da ke samun ki ba wallahi. Ah, to na fahimce ki. So kike ki fara mana wani ko ki dasa wa'azi a nan gidan. Kwantar da hankalinki. Zan je wancan kasuwan da Laraba. Zan samu malam Haladu in karɓi lasifika shi in biya shi in kawo maki keke kafa yi da hujja ki wa'azin da hujja.
Malam, ta yaya za in fara wa'azi a nan gida?
To, take ba buta ce a hannuna ba. Ke da ban san Allah ba. Ke ce za ki koya mana wani abu. Ta hakki ce ta za a yi wa'azi a nan gidan. Shikenan sai an bata ga lalura a jikinta.
Baba, kai haƙuri ka ƙyale mama.
Na manta ma ni na zo. Ya wuce ki na tsiya. Na je na kawo maki kifi. Kifi kuma sun ake a ciki kifi a samu lafiya, abin ciki ya samu lafiya.
To baba.
Haba. Ki daina irin wannan. Wallahi za ki ja mana abu. Duk babban ni. To ban sani ba na je siye ko irin wannan ne. Da kashi mana.
A gaskiya shi ne baba, na gode.
To da gargaje shi ki samu gidi guri guri ake da gargaje shi. Ki ci a kar ki ci mai kaya.
Ba zan ci ba.
Wallahi kika je cikin ya je wa abin ciki lahani ba ruwana.
Baba, ba abin da zai same shi.
Ke yanzu kin tabbatar yana lafiya?
Baba yana lafiya ƙalau.
Malam, ina fatan dai kana tunawa da labarin Zakiru da ka ba mu.
Kin ganki? Kin ganki? Dole kawo wani magana? Kin duk lamari ki abu na bata zama? Duk lokaci ka faɗi wannan bawan Allah na rantsa yana gaba na sai yayi digirgiza ya faɗi. So uku zan kewaya da buta a hannu. Shi yasa na bar ruwa a buta saboda na tuna da shi. Bacin rai ne. Wannan datti ne a gurina.
Ai kar ku damu mama. Na riga na yi maganin Zakiru.
Kin yi maganin ruwa?
Baba zai zo har ƙofar gidan nan ya baka haƙuri kuma ya janye ƙudurinsa.
Zakiru?
Zakiru.
To lallai akwai bayani.
Ladidi, me kika yi?
Kin ga mama? Ya kamata abin ne ya zama abin alfahari ne a wajen ki cewa an san inda ‘yarki ta fito. An ganni an ga babana. Gado ba ƙarya ba ne. Duk abin da zai sa mahaifina ya tozarta, ba zan tsaya in kalle shi ba mama.
Riƙe wannan.
Sannan kuma abin da mahaifina ke so burinsa na aure mai kuɗi dole ne in cika masa. Duk abin da zai shigo tsakanin burina da na mahaifina zan yi ƙoƙari in yi ko menene in kawar da shi.
Ke da haihuwan yuyu ƙara guda ɗaya kwakwara. Ke da na samu alhamdulillah. Kuma ke da inda kika taka na fita kunya. A ce wannan mata ta ce ko ina ke cika yadda kika san kulɓa haka kike. Ba za a ga yunwa a cikin ki ba. Eh, da su ci mai. Wannan mai ciki ke cin wannan. Ita wani ba hus a kawai.
Hello baban kariya. Wai har yanzu ba ku ƙaraso ba ne? To ba yawa ba yawa dai aniya dai sai kun ƙaraso sai kun ƙaraso. Hello ɗan magaji, wai ya ne har yanzu ba ku ƙaraso ba ne? To ba yawa sai kun ƙaraso sai kun ƙaraso. Hello? Ta kan tudu mai mage. A gama da makiya, a ji daɗin duniya. A gama da na sannan a dawo cikin gida. Dan na cikin gida su ne taki. Eh to ba yawa sai kin ƙaraso ina jira fa. Eh ina jira. Gaskiya ne. Yau za mu yi gargaɗin da mu taɓa yi a ƙauyen nan ba. Ko ba komai. Dole ne mu nuna ma ƙauyen nan mu ma har yau har gobe mu ne. Dole ne mu tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro.
Ɗawi su fito su ganki ƙarshen kwalliya ta sannu abinki.
Daga ina kake?
Daga ƙauyen Tsauni ko?
Eh, daga
ƙauyen Tsauni.
Me kake so ka yi?
Fim, ɗan fim nake so in zama.
A masana'antar fim akwai kamar jami'a ce tana da ɓangarori daban-daban. Kamar misali akwai ɓangarorin waƙa, ba da umarni, shiryawa, kwalliya, wuta, ɗaukan hoto, rubutu da sauransu. Wane ɓangare kake so?
Duk waɗannan ban san su ba. Kawai a sani inda Ladidi za ta gani kawai ta ce na zama ɗan fim kawai shi kenan.
A'a, wace ce Ladidi me kuma santa zai amfanar da kai a cikin harkar fim?
Eh, ai Ladidin wata budurwar ce wanda yake mugun so a ƙauyen.
Wannan da alamun san Ladidi zai san ta yanzu, zai san ta yanzu.
To kai ɗin ma ban san ka ba, ballantana wata Ladidi. Kada ka manta an ɓace a wurin da ba a san ka ba kai banza ne.
Na amma dai ni kaɗai ne banza ban da Ladidi.
Me ka ce?
Eh, a'a. Yana nufin cewa shi ɗin mu ya da shi banza ne.
Wannan ba zai iya.
Tun ɗazu na zo ka ce kana son mu yi magana amma har yanzu baka ce komai ba. Allah dai ya sa lafiya.
Hamza, so nake ne wani abu. Ina so in zama gwarzo ne. Ina so in yi wani abu da duniya ba ta tsammani zan yi shi ba.
Ina sauraron ka.
Ina wa'innan kuɗaɗen?
Kuɗi na can na adana sa inda na san cewa ba za ka yi abin da za ka salwantar mana da waɗannan kuɗaɗen ba.
Zuciyata ta gama yanke hukunci akan wannan kuɗin.
Ta ce maka me?
In amince da soyayyar Ladidi.
Ina ƙaunar ki.
In mayar da tsinnan kuɗinta kuma ba ta haƙuri.
Kai, congratulations abokina. Gaskiya idan ka yi haka, soyayya za ta yi alfahari da kai.
Allah ne sa ba wai kana min gatse ba ne. Amma kana ganin ya dace in gaya mata?
Kana so ka ce za ka je ka gaya mata cewa ba ka son ta duk da irin wannan ɗawainiyar da take yi da kai? Look, da wani abu za ka yi wanda zan yi alfahari da kai, to wallahi tallahi da na baka goyon baya 100%. Amma wannan abin da za ka yi, wallahi tallahi yarinyar nan sai Allah ya saka mata kuma sai alhakinta ya riƙa bibiyan ka.
Hamza, yanzu ya zan yi? Ni fa gaba ɗaya na riga na ruɗe wallahi. Na ma rasa me zan yi akan wannan lamarin.
Ai zuciyar naka kai ne za ka daidaita ta ka miƙar da ita. Na san mutane da yawa za su ce ina ta haƙiƙancewa ne don saboda waɗannan kuɗaɗen. Ba wai haka ba ne, ina yi ne don saboda na san cewa daidai ne abin da nake yi.
Hamza, ka wayannan kuɗin? Wallahi ban ji su a raina. Ba sa cikin zuciya na kwata-kwata. Kai ni barin gaya maka ƙarshen zance. Wannan kuɗin ma ni ba na ƙaunar su. Ba na son su.
To ka san yadda za ka yi ka saka kuɗin a cikin zuciyarka mana ko don saboda wannan yarinyar. Bara na je na ɗauko maka kuɗaɗen.
Hamza, ina fata dai baka fushi ba. Ina cikin damuwa Hamza. Akwai abin da ban gaya maka ba. Da ji na ji wa Ladidi da soyayyar ƙarya.
Amma yanzu ina ƙaunarta, ina mugun son ta yanzu.
Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki Ladidi,
Kuma ina tsammanin ma anya ba sakayyar ta ba ne yake bibiya na kuwa.
Kila alhakin nata ne.
na Ladidi,
Ita ma za ka iya zuwa ka je ka ba ta haƙuri, saboda ita ma wannan ɗin idan kai irin haka alhakin can zai zo ya riƙa bibiyan ka.
na ƙaunar ki kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi.
Zainab,
Osama,
kin san ko ya nake ji a cikin zuciya na kuwa akan ki?
sai ka faɗa.
Zainab, wallahi ji nake kamar wata waraka ce. Ina cikin matsanancin ciwo. Amma san taya bakina zai iya gode maki akan soyayyar da kike min ba.
Me yasa kake so ka gode wa zuciyar da take yin abu domin farin cikinta?
Saboda ba ta gazawa wajen taimakawa farin ciki na.
Osama, za ka aure ni?
Na'am Zainab. Haba Zainab. Ta ya ma ki irin wannan magana? Kina nufin ki ce min duk tarayyar da muke da ke ya zama na banza kenan? Kar ki damu.
Osama, ina son ka ne, ba na so na rasa ka, don Allah kada ka watsa min ƙasa a idanu.
Haba. Insha Allah zan tabbatar da na cika miki burinki. Ba ki da matsala.
Na ji daɗi. Ina so in ta jin daɗi domin shi ne muradin rayuwata. Idan na rasa ka, ban san halin da zan shiga ba. Idan na rasa ka, rayuwata ta lalace Osama.
Haba Zainab. Ina rayuwa a nan ban mutu ba. Kuma in bar ki lalace. Ai dai in bana nan. Kar ki wani damu.
Na gode.
Ni zan miki godiya. Yanzu Zainab ɗin ce ko Ladidi? Ko ina mata shige Ladidin oho.
Haba dan Allah, kun ji fa abin da ya ce fa.
Kila gaskiya ya faɗa.
Wannan wata irin gaskiya ce, wani irin abu ne wani ɗan adam zai da ƙwaƙwalwarsa da ni ba zan iya ba, ni ma ina da irin na ƙwaƙwalwar.
Na Ladidi, ƙwaƙwalwanka ya kamata ta dinga amfanar da kai a wajen da ya dace, ba wa yawan fushi ba.
Ni ba fushi ne ba, amma me yasa zai ce ni ba zan iya fim ba?
Kaga dai sana'a ce da alamu ya gani ko a fuskarka ko a yanayinka kila ba za ka iya yi ba.
Babu ɗaya. Tunda dai ba a fuskan shi ya gani ba kuma ba a kamannin shi ya gani ba. Ya fuskanci kawai ka zo cika ma wata burinta ne.
To amma laifi ne dan na yi abu dan Ladidi? Sanadiyar Ladidi na zo garin nan, kuma sanadiyar Ladidi nake so in shiga fim, kai ke ma sanadiyar Ladidi kika sani.
Wataƙila shi fim ba a yin shi domin wani, amma dai ba mu sani ba.
Tunda ya ce gobe mu dawo, to mu dawo ɗin, idan gobe muka dawo za ku fi fahimtar juna.
Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake.
Subhanallah. Ashe Suleiman ya kira ni da yawa.
Waye kuma Suleiman?
Saurayi na mana.
Na fahimci saurayin nan naki yana son ki da yawa, kuma da alamu yana da kishi, ni ban taɓa ganin ma mai kishi irinsa ba.
Ka ji ka dalla, kayan ana maganan masu kishi haka sa baki a ciki, ni duk duniya na taɓa ganin mai jarababban kishi ma irin naka.
Hello Zainab.
Nana?
Na tarar da miss call ɗinsa da yawa fa.
Yaya adadin miss calls ɗin? Ya taɓa miki kalansu ne?
Bai taɓa ba gaskiya, amma wannan wanda na gani sun kai shida.
Kira shi.
In kira shi kuma?
Eh, idan kin kira shi zai ce miki yana son ganin ki.
Me kike nufi?
Ya sadu da yana cike da fargaba, kira shi ki ji.
Ok, to shikenan. Na tarar da kiranka.
Kuma kake ce za ki gaya wa ita matar gidan.
Kai ma ka sani ai. Ni da kai ɗaya.
Ba lafiya. Wallahi ba lafiya. Wannan ba a take abin arziki ba. Wurin yaƙi za su je wani wuri.
Haka ne baba. Za su je kashe wutan da na haddasa ne.
Ke ce kika haddasa wani wutar da wayannan zuga suka kawo ne suka tafi?
Babba ma kuwa.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Da ki so ni karda na koka, ki daure ki tanka akan ki na kwashi duka. Na kasa yin taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarga ga hannuwa na kwana miƙa, ga suna miƙa. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Ki za ki ba ni maganin ciwon da ke a zuciyata, ni ban biya ta ayarin taro idan na gansu mata. Dama ki ware lokacin da za na gan ki sahibata, da za ki ba ni tabbacin aure dan Allah sahibata. Na rasa yadda zan yi ina ta ƙari kayi, kuka akan kinayi, komai kike so zan yi, da kyau da za ki duba da hankali yar baba. Begen ki ban tsaya ba, ga gaibu ban sani ba, ko za ki zauna da ni, ko za ki ban magani, ko za ki rayu da ni, ko za ki zauna da ni. Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na Muduka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya. Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne.
Kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yarinya.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne azzalumi. Na yadda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankali ki haka ni na rubuta na. Hai, Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.